Wace hikima ce za ta sa gwamnati ta janye sojoji daga wani yanki wanda 'yan ta'adda suke addaba a daidai lokacin da mutanen wannan yankin suke amfanuwa da tsaron sojoji? Wannan wani abu ne ya faru a wani ƙauye mai suna Lilo ke Gusau, inda maza da mata, yara da manya na mutanen ƙauyen suka fito suka cika babban titi, wato titin Zamfara wanda ya tafi zuwa Zaria da Funtuwa. Suka ce ba za su koma gidaddajinsu ba saboda sun ji an janye musu sojoji daga yankin bayan tsawon lokaci da aka ɗauka sojojin suna yi musu amfani. Sun lissafo yadda ake samun taimakekeniya tsakaninsu da sojojin. Sojojin suna taimaka musu su je su yi noma, su ba su tsaro, su dawo a yankunan da zai yi ai hakan saboda 'yan ta'adda sun mamaye yankin. Su ma kuma suna amfani da sojojin da abin da ba a rasa ba na kayayyakin masarufi. Sai kwatsam suka ji an ce za a janye sojojin. Sun lissafo wasu yankuna waɗanda ta'addanci ke addaba da bayan yankin su da abubuwan da ke faruwa kafin zuwan sojoji. Dan me za a janye musu sojoji? Duk da yake a daidai lokacin da suke aiwatar da zanga-zangar an ji harbe-harbe, kuma sun yi kiran cewa sojoji ne suka dawo, sai dai fa mutanen naku sun ce ba gudu ba ja da baya.
A wannan gari ne na Kwatarkwashi, inda yanzu haka a al'ummar garin Lilo da sauran garuruwa suka zo suka yi dandazon tara hanya, wanda yanzu haka dai har titin Funtuwa zuwa Zaria babu shiga babu hita a taƙaice, wanda sun hito ne a
Saboda akwai guragu
a ga al'umma ga ji dai ga wani daga cikin mutanen garin Lilon zai dan yi dan tsokaci dangane da abubuwan da ke faruwa. Malam, me sunanka?
Muhammadu Sani.
Malam, menene sanadiyar hitowa ku tare titi a ku hana al'umma wucewa a cikin wannan?
Wanda ke sanadin mu hito har mu tara titi, mu dai muna da sojoji namu a garin Lilo. To sojojin nan ba mu san hawa ba, ba mu san sabka ba. Muna tare da su girma da arziki. Ruwansu na sha mu ne, abin wutarsu mu ne, noma ma suna yi karkaran mutanen Lilo. Mu an noma nan nasu har mu kai ƙarshe ba mu san ko su. Amma jiya misalin 11:30 zuwa 12 sai ga sojoji sun zo cikin dare, kunkuru guda, Hilux biyu, an ka ce sojoji su tattara irin nasu gaba ɗaya za a ɗauke su. Mun ka leƙa, mun ka lissafa shi, mu mutanen Lilo shallahi ne mun ka yi. Duk inda muka shiga mun shiga, mun ka ga kumanda, mun ka nemi bayani da shi. Kumanda ya ce shi ma bai san ta yadda an ka yi waga magana ta zo ba haka. Don haka shi sama ce ta kira shi ta ce a zo a tashi.
To yanzu malam, gashi kun zo kun hito, da kuka hito menene kuke son ku yi?
Mu abin da muka so don gwamnati ta diba muna, ta taimaka mana da wasu sojoji kamar yadda aka kwashe wa'ancan, a maida mana wasu sojoji, don in ba sojoji wurin nan to bai zannuwa. Tunda yanzu ga halin yanzu garin Lilo an kashe na kashewa, an ƙona gidaje, an kore dukiyoyi, an dawo yanzu ga halin yanzu suna garin Togai. Sun shiga Banhora, yanzu in sun hita Togai hegen rama sun kai ga lungun nan namu da suka ji mazahi, suna son sai sun kacace shi.
To yanzu malam, wani kira kuke son ku yi daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha?
Tun daga gwamnatin tarayya har gwamnatin mu ta Zamfara, a diba muna, a taimaka muna, a kai a ɗaukan muna mataki ga shiyoyinmu don mu samu zaman lahiya. Noma dai yanzu shekaru yanzu mun shekara kusan 10 ba mu noma. Noman ga da kaji muna yi, muna taimaka ma sojoji, muna musu noma, su ka taimaka muna su rakka mu baki baki, mu dan ebi dan wani wuri mu noma, mu noma musu wani wuri. A haka mun kai noman nan bara. To yanzu ga ta hwaɗo, an zo an kwashe su. Idan ba sojojin nan, waƙa tsaya yankin nan? Babu wani mai tsaya yankin nan in ba sojojin.
To muna roƙon Allah Ubangiji shi ba mu lahiya da zaman lahiya, ba mu aminci.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa wannan kira da kuka yi ya karɓu daga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha.
Amin.
Allah shi zannar da mu lahiya.
Amin.
Allah ya zannar da mu lahiya.
Amin.
Amma dai don Allah muna kira gare ku a yi lumana ta hankali.
Gaskiya ne.
Ba tare da wani kone-kone ko cin zarafin kowa ba. A dai nuna cewa alhini, kuma idan shugabanni suka zo suka bada haƙuri, muna kira daga gare ku a yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ba za ku zo ku ɗauki mataki kan ku ba, saboda matakin da kuke son ku ɗauka kun riga kun nuna cewa eh, wannan kun ɗauki mataki. To in sun zo sun ce a yi haƙurin, a yi haƙuri, sai a ga wani mataki za a ɗauka. Ba za a zo a cije ba wuri guda.
To yayi daidai.
Eh, muna roƙo Allah ya ba mu zaman lafiya.
Mana su lafiya.
Kamar yadda kuka je, ɗaya daga cikin mazauna daga garin wannan karkarar ne Inda yanzu dai haka dai babu shiga babu hita wannan hanya, ko ina dai an tare, al'umma sun zo sun taho sun zo sun tare wannan hanya su bisa ga nuna alhinin rashin samun zaman lahiya a yankin. Wannan shine suka yi kira, suka ce suna kira ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha a dubi Allah a mayan musu da sojojin da ke wannan yankin, domin wannan sojojin wannan yankin su ne garkuwansu, su ne gatansu, domin da su ne suke wasu abubuwa na rayuwa wanda za su ji daɗi a wannan wuri. Kamar yadda dai kuke gani yanzu, wannan hanya dai ta riga ta cukanye, ta cushe, babu shiga babu hita. Shine muka ga dacewar mu kawo labarai domin a Allah Ubangiji ya sanya hannu a shugabanni su duba wannan al'amari, kuma a shigo wannan wuri domin a buɗe wannan hanya, al'umma su samu a wucewa da zirga-zirga. Allah shi ba mu lahiya da zaman lahiya da aminci. Allah ka zaunar da ƙasar mu lahiya da jihar mu ta Zamfara baki ɗaya. Ita dai a Lilo tana ƙarƙashin a local government ta Gusau local government ko? Gusau local government ce. Muna kira da shugabannin jiha da local government da gwamnatin tarayya su duba wannan hali da ake ciki.
Ta ƙunshi Gusau local government.
Ta ƙunshi Gusau local government, ta ƙunshi Bungudu local government. Allah ya ba mu zaman lahiya.
Wallahi, wallahi, kashi kashi. A shi yasa ba a gudu.
Ba gudu. Ba gudu. Wallahi ba a gudu.
Wallahi. Allah biya.
Ba shakka mutanen wannan gari suna da gaskiya, kuma haƙƙi ne akan hukuma ta tabbatar da cikakken tsaro a wannan yanki. Bai kamata a janye sojoji ba idan ba ƙaro ba. Da haka muke kira ga gwamnatin jihar Zamfara da a ƙara yawan sojoji da 'yan sanda a wannan yankin domin samar da al'ummar yankin tsaro. Haka zalika yankunan ma da suke fama da matsalar tsaro waɗanda babu wadatattun sojoji, ya kamata a aiwata musu, ba wai a janye musu ba. A jihar Kano wani abu mai ban mamaki shi ma da ɗaura kai ya faru, inda Malam Nasiru Salisu Zango ya ba da labarin yadda wata mace ta musulunta duk da irin tsangwama da takura da ta fuskanta daga mahaifinta, har ma ikirarin babu shi babu ita, amma dai tana kan addinin musulunci. Sai dai matar ta fuskanci ƙalubale daga wajen 'ya'yanmu na musulmi, subhanallah.
Yau ma fa sai dai ku karɓa da haƙuri, domin zan faro shirin ne a salon innuendo, wato zance ba tare da kama suna ba. Alabashi a turke na gaba, kwaji mu da sunayen balo-balo domin a gano inda bakin ya karkata, tunda dai ta nan ne yawu yake zuba. Wato wata baiwar Allah ce ta karɓi addinin musulunci tun tana ƙanƙanuwa, zamanin tana wata makarantar 'yan mata ta kwana a nan Kano. Ta ce yadda ƙawayenta musulmai ke tafiyar da harkokinsu ya sa ta fara sha'awar yin sallah. Kuma ko da ta fara sai ta fahimci cewar haƙiƙa babu addinin gaskiya kamar addinin musulunci. Don haka ta saduda ta miƙa wuya a bayyane, ta karɓi kalmar shahada a wancan lokaci. To amma mahaifinta, wanda babban kusa ne a ƙungiyar Kiristocin garin nan, sai ya yi tsalle ya dire kan cewar yana raye diyarsa ba za ta taɓa sauka daga addinin Yesu Almasihu ba. Sai dai tun a wancan lokaci aka fi ƙarfinsa, domin yarinya ta ce ta ga haske kuma dole ta tafi asiraɗil mustaƙim. Ƙarshe dai bayan da ya yi duk mai yiwuwa ya ga ba zai iya ba, sai kawai ya saduda. Amma fa ya ce babu shi babu wannan ɗiya tasa. Haka wannan yarinya wacce a wancan lokaci bata wuce shekaru 14 ba, ta yadda da yanke ƙauna da mahaifin nata saboda karɓar addinin musulunci. Wato dai ta zaɓi addinin akan mahaifinta. To a wancan lokaci dai duniya na kwance, sai aka miƙa wannan yarinya ga hakimin garin da wannan makarantar 'yan mata take, inda a can ta ci gaba da rayuwa tana mai ci gaba da sanya hijabi, tana sallah, tana kuma yi wa Annabi salati. A cikin wannan sabon addini da ta gane cewar shine hanya miƙaƙƙiya zuwa mahaliccin Yesu Almasihu. To me zai faru? Wane tudu wane gangare, sai ƙanin matar hakimi ya laɓaɓa ya hilaci wannan ƙanƙanuwar yarinya sabon tuba ya lalata ta, kamar dai yadda ta yi mana ƙarin haske, har sai da ta samu ciki. Abu kamar wasa aka yi ta kai kawo, amma saboda rashin gata yarinyar nan bata samu wani tagomashi ba, domin bayan ta haihu an batta da wannan ɗa namiji da ta haifa. Daga bisani ne ma wani mutum da ya fuskanci labarinta ya karɓe ta, ya aure ta, ya kuma ci gaba da riƙe ta tare da wancan ɗanata da ta haifa, wanda ake zargin ɗan ƙanin matar hakimi ne. Sai dai kash, tana cikin wannan rayuwa bayan da ta haifi wasu 'ya'yan a wancan gida, sai kuma mutuwa ta yi mata yankan ƙauda, inda ta ɗauke wancan miji nata. Tun daga nan wannan baiwar Allah ta ce take ganin jarrabar rayuwa. Yanzu haka dai wannan mata ta ce ta rasa irin jawabin da za ta yi wa wannan ɗanata, sannan a halin yanzu ko makaranta baya zuwa saboda babu, gashi ba ta da yadda za ta yi. Kuma su dangin wannan ɗan gata da ya mata cikin, idan ta musu magana sai dai kawai su kawo ɗan wani hasafi su bata. Ta ce kusan duk wani wuri na kula da shari'a tun daga Hizba da hukumar shari'a sun san zancen, amma babu wani mataki na zahiri na kawo mata ɗauki da aka ɗauka tare da wanke mata wancan takaici. Wannan baiwar Allah wacce tagwaye ne ita da kanwarta ta ce duk wahalar da za ta shiga imaninta ba zai taɓa yin rawa ba kan wannan addini na musulunci. Amma ta ce ba ta taɓa tsammanin cewar za ta tsinci kanta a cikin wannan yanayi ba. Mai sauraro, yau dai a nan zan dakata da wannan batu, sai ko a makon gobe na ɗora. Na san watakila za ku min tambayar cewa to shin ina shi Turu uban watanda, wato wanda ake zargi da aikata wannan lamari na tsautsayi ko kuma ganganci? To kamar yadda kuka sani dai, ba kasafai muke dasa kwai babu zakara ba, don haka mun tuntuɓi shi wannan bawan Allah ɗan gata tun a cikin azumin watan Ramadana, amma ya ce ba maganar waya ba ce, zai sanya rana bayan sallah mu zauna mu yi magana. A lokacin ma ya ce yana ƙasa mai tsarki. Haka dai na yi ta jiransa har bayan sallah bai neme ni ba. Daga bisani ne ma na sake aika masa da saƙon tunasarwa kan wancan lamari mai cike da sarƙaƙiya. Nan ma dai ya sake cewa cikin next week za mu saka rana guda mu haɗu, alabashi ma zauna. Amma na sake aika masa da saƙon cewar ɗagawar ta yi yawa, ya kamata ya tantance lokaci na wannan zama domin kamo bakin zaren. Sai dai har wannan lokaci da nake muku wannan bayani bai bani amsar wannan saƙo na biyu da na aika masa ba. Yankan hanzari ne dai ya sa ban ambaci suna ko inkiya ba, domin ina fatan idan mun yi zaman za a samu fa'ida. Idan kuma hali ya yi, za mu kawo muku cikakkiyar hira da wannan baiwar Allah da ma irin hirarrakin da suke yi da ƙanwarta abokiyar haihuwarta, wacce ita har yanzu tana kan wancan addini na Nasara. Allah ya sa mu gama lafiya, amin. Sai kun sake jina.
To ba shakka wannan mugun abu ne wanda bai kamata a ce musulmi ya siffantu da irin waɗannan halaye ba. Kyawawan halayenmu ne suke sawa wani wanda ba musulmi ya sha'awar musulunci. Yaya idan ya musulunta kuma ya zo da wannan mugun aikin, ba kwa tunanin zai koma ruwa? Da haka masu irin wannan su ji tsoron Allah. Ko za su yi alfashe su je su yi a wani wajen, ba sai sun nemi waɗanda suka musulunta ba, domin hakan ɓata mutuncin musulunci ne. In banda haka, yo ai shi saban Allah da koma waye ai haramun ne, bai kamata mai hankali ba. Idan kai dariya saboda kana wani saban Allah yau, to akwai ranar da zaka yi kuka. Wasu musibu suna iya bibiyar ka dalilin zunubanka, ba ma ka san su ne suka janyo maka ba a nan duniya, ko yayin mutuwarka, ko kuma a kabarinka lokacin da ka fara girmar sakamakon mugun abin da ka aikata. Allah Ubangiji ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.